Kana mataimakin gwamna, gwamna ya doshi gabas, kai kuma ka doshi yamma, kaga tafiyar za ta yi wahalar gaske, ba zai yiwu ba saboda ba za a sami yadda ake buƙata ba. A matsayin shawara, da ni ne mai girma mataimakin gwamna, da sai na sauka daga mukami na salin alin, a bisa la'akari da cewa idan kana mataimakin gwamna kuma ka ƙi yadda da tsari da aƙida da kuma tafiya ta shugabanka matsayinsa na gwamnanka kuma shugabanka, kaga tafiyar ba za ta yi yadda ake buƙata ba, domin akwai batu na yadda, akwai batu na aminci, akwai batu na amana. Duka wannan abubuwa duk za su iya bujurowa. Kuma shi tsari na gudanar da gwamnati, musamman duk mutumin da yake ya san gwamnati, in kana memba na majalisar zartarwa ana rufe ƙofa da kai, kuma za a tattauna abubuwa da dama wanda ya shafi ci gaban jiha, wanda kuma haramun ne wani na waje ya sani, domin ka yi rantsuwa da Alkur'ani cewa za ka riƙe sirri na gwamnati da abin da ka ji ba za ka adar da shi ga wani ba. To a irin wannan yanayi, a yayin da mutum bai yarda da ra'ayi na shugabansa ba, kuma an san shi kuma baya tare da shugabansa akan abin da ya shafi ra'ayi ko na jam'iyya ko kuma na wani abu da aka sa a gaba na ci gaban al'umma, to kaga aikin ba zai yiwu ba, kuma ba za a ji daɗin aikin ba. Shi yasa idan mutum yana ganin bai yarda da tafiya irin wannan ba, ko bai yarda da tsarin da yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauko ba ƙarƙashin jagorancin mai girma Ali Abba Kabiru Yusuf, wanda ya yarda da canji ko kuma ƙoƙarin canji don inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Kuma kamar kowa yadda ya sani, wannan abin ba don kanmu muka yi ba, ba don mai girma gwamna kansa ya yi ba, ba don biyan buƙata ba, an yi ne saboda al'ummar jihar Kano. Idan an samar da maslaha ga dukkan matsaloli da suka addabi jihar Kano, kuma jihar Kano ita ma ta zama ta shiga sawun jihohi da za a iya alfahari da ita, kuma za ta iya cin gajiya ta abin da ya shafi abubuwa na gwamnatin tarayya. Wannan shine. To sai nake faɗi a hira cewa in ni ne shi gaskiya, zan sauka daga mukami na cikin mutunci, domin na san tafiyar ba za ta yiwu ba. Kana mataimakin gwamna, gwamna ya doshi gabas, kai kuma ka doshi yamma, kaga tafiyar za ta yi wahalar gaske, ba zai yiwu ba saboda ba za a sami yadda ake buƙata ba. Shi tafiya irin wannan ana buƙatar haɗa hanya iri ɗaya, tunani iri ɗaya, aƙida iri ɗaya, manufa iri ɗaya, kuma da amana da kuma ƙoƙarin riƙe sirri na juna. So kaga a yayin da kuwa ake irin wannan yanayin, to kaga wannan da abubuwan ba za su samu ba gaskiya. To shi sa na ce in ni ne shi gaskiya, ko inda zai ji shawara ta, ko in zai ji shawara ta, zan ba shi shawara gwara salin alin ya sauka kawai daga mukaminsa, kamar yadda wasu sauran kwamishinoni suka yi wanda suke ganin ba za su iya yin wannan tafiyar ba. Shine abin da na faɗa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.